Shi jagoranmu da i wannan maganar, a matsayinsa na ɗan ƙasa yana da ‘yanci, yana da dama ya kalli yadda gwamnati take tafiya ya yi mata gyara. To ya kamata shi ma ya sani, ko kuma duk wanda yake goyon bayansa ya sani cewa shi ma fa an kalle shi an masa gyara, ko an kalli abin da yake jagoranci an gyara, ba ƙiyayya ba ce. Haƙƙi ne mutum ya sauke. To alhamdulillahi, gaskiya ne na ji observation ɗin da shi oganmu ya yi a kan yadda gwamnatin tarayyar Najeriya ƙarƙashin President Bola Ahmed Asiwaju a kan ayyuka, wanda kuma ayyukan suna da alaƙa da ita majalisar dattawa ta ƙasa a matsayinmu na wanda muke yi musu kasafi da kuma bibiyar kuɗaɗe, musamman aikin da ya tashi daga Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano. Na ji observation ɗin shi oganmu. Gaskiya ne wannan aiki da aka bayar na Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano, tun ba da shi an samar da kuskure wanda mutane da yawa sun yi maganganu akan cewa bai kamata a tarewa kamfani guda ɗaya shi JB Julius Berger aiki ba. Kaddara ta sa aka bayar, an zo ana yi. Ba a gama ba, JB sun zo su sun nemi ƙarin kuɗi bayan wannan gwamnati ta shigo. To gaskiya ne. Shin abin tambaya kafin wannan zargi na shi oganmu, shin ita gwamnatin Asiwaju ko mu majalisa mun yi wani abu akan halin da wannan hanyar take ciki yanzu haka? Zan iya cewa eh, an yi, wanda ya kamata a yi mana adalci a kansa. Ni dai na san majalisar ƙasa bayan mun shigo an yi ƙuduri a kan hanyar, domin hanyar nan ba yadda za a yi a cikin wata ɗaya ban biyo hanyar nan sau biyu ko sau uku ba. Mafi ƙanƙanta na bi sau biyu, amma nakan bi sau uku, sau huɗu dukkanin watan duniya. Sanda aka yi wannan ƙuduri aka gabatar a majalisa, duk mun taimaka tare muka yi ƙudurin nan. Lalacewar hanyar nan da tsayawar aikin nan, Allah subhanahu wataala ya sa suka dawo aikin nan, suka ci gaba da yin aikin nan. Suka sake tsayawa, muka sake dawowa a majalisa muka yi magana. Daga nan gwamnati ta ja hankalin su cewa ta rushe aikin, ta karya aikin, ma'ana ta soke aikin, ta ƙwace daga wajen su bayan sun ta tattaunawa da ita su Julius Berger, sun kasa daidaituwa a tsakaninsu, sun ce kuɗin da suka kawo ya yi yawa domin aikin an yi kashi biyu saura kashi ɗaya. Waccan tattaunawa da muka yi da wannan tattaunawa da suke yi wajen ganin an gyaran aikin nan, ai an ci gaba da aikin nan, yasa aka zo aka yi general rehabilitation na hanyar nan, aka gyaggyara, aka ciccike ramuka. Ni ba wai sau ɗaya ko sau biyu nake bi a wata ba, ko wannan satin na bi wannan hanyar na gani, kuma duk wanda zai yi wa kansa adalci ya sani cewa an je an ciccike ramummuka akan hanyar nan. Bayan wannan an sake karya aikin aka ba ma wani kamfani. Wannan kamfanin da aka bawa shine kamfanin da yanzu yake yin wannan aikin. Kaga kenan ba za ka iya cewa shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan dai wannan aikin cewa ba abin da aka yi ba. Na san an ɗauki matakai guda biyar. Majalisa ta yi ƙuduri, bayan majalisa ta yi ƙuduri an dawo an ci gaba da aikin nan, an gyaggyara gurin nan, an zo an zauna an tattauna akan yanda za a daidaita da JB, bata daidaitu ba. Aka zo aka ƙwace aikin aka ba ma wani kamfani. Bayan an ba wani kamfani, wannan kamfani ya zo shi ya fara. Saboda haka kaga wannan abin dole ba za ka iya cewa kai tsaye a gwamnati ba ta yi wani abu ba. Abin da nake kallo sai a ce a matsa da aikin, saurin aikin ya zama na yafi yanda yake tafiya a yanzu nan haka.
Distinguish, wato shi Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wannan kalamai ne a daidai gaɓar da ake ganin kamar ita jam'iyyar APC ta fara maraba da shi. Wasu kuma ke ganin yanzu kamar ya daɓa kansa wuƙa ne, har ita fadar shugaban ƙasa ta mai da martani, ga kuma ire-iren ku kuma kuna jin wasu ɓangaren na kalaman ba su yi muku daɗi ba.
A ni ba zan ce ban ce kalami bai yi daɗi ba, kalami ya yi daidai da iya haka, kuma ko yana APC ya yi, ni ba zan ce bai yi daidai ba, ya yi daidai da ya yi. Amma shi ma ya sani cewa in an gaya masa irin wannan ko an gaya wa gwamnati a nan irin wannan ba laifi ba ne ba.
Waɗannan kalamai ba su zama musu tarnaƙi ga shiga jam'iyyar tasu ta APC da ake ganin kamar lokaci ya yi ba?
Wani tarnaƙi? Yana da haƙƙi ai na shi ɗan ƙasa ne, yana da haƙƙi na ya faɗi abin da yake kallon gyara ne.
Amma shi ma ya kamata ya sani cewa za a iya gaya masa fa cewa ya gyara.